أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani takaitaccen bayani ne na zo na yi maku shi a makare, amma duk da cewa ban so a ce na tsumbula baki a cikin wannan maganan ba, sabila da na ga abin babu daɗi a yadda muƙabalan Saidi Muhammad Nasir Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa ta kaya da wani, wane ne sunansa ne, wadda ya zo domin ya kare Albani, wanda a gaskiya abubuwa ne wadda na tausayi da jinjinawa ƙwarai da gaske. Saidi Nasir abin a jinjina masa ne, don ya fito mana da abubuwa masu yawa, kuma alhamdulillahi da ilimi, ba wai da kame-kame ko ƙazafi ko sharri ba. Malam Nasiruddin Albani ba a ce ba malami ba ne shi, kuma amma dai abin da aka tuhuma shine Malam Nasiruddin Albani ba malamin hadisi ba ne, kuma ma bai ma kai ɗalibin hadisi ba, wanda wannan maganganu da ya yi shi ne da hujja, ba wai da cin zarafi ko cin mutunci ba. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. To na tausaya wa wancan ɓangaren ƙwarai da gaske, yanda ruwa ya ƙare ma ɗan tsako, na ga gaba ɗaya abun babu daɗi, an tashi in ce 4-0 zan ce ko 10-0 ne, ban san abin da zan ce ba. Amma abin da ya bani dariya, ya bani al'ajabi shine wato yadda waɗanda suke da'awan su masu kare sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama suka kai mari, suka kai ruwa domin su ba da ɗauki wa waɗanda suke ce malamansu ne, jagororin sunna ne, wanda an tabbatar musu da gazawan waɗannan. Ban san me yasa ba. Addinin musulunci za ka yi shi ba tare da kowa ba a duniyan nan. Annabi shine limamin addinin musulunci, ba wani ba. Ba dole sai ka kara Albani ba. Lokacin da aka bayyana maka gajiyawan Albani, da yawa ba su sani ba. Waɗannan ilimomi da aka fito musu da shi, da yawa ba su karanta ba, da yawa ba su san waɗannan ilimomi ba. To abin haushi shine lokacin da ake karanta muku ilimin, maimakon ku ɗauka, maimakon ku ji, maimakon ku amfana, ku je ku yi research, sai ku kama gardama. Na rasa gardaman na menene. Sai ga wani nan ya fito, ɗan koren salafawa a Bauchi, wa yake da suna ne, ya zo wai ya zo ba zai yi ta'aliki ba ne wa maganar Sheikh Muhammad Nasir, shi dai ya zo ne zai nuna ma duniya cewa Maulana Shehu Ibrahim Inyas bai karantar da almajiri ko ɗaya ba. To Bahaushe ya ce babu rami, me ya kawo maganar rami? Me ya kawo maganar cewa ba ka zo ka ba da ka yi ta'aliki ba ne akan maganar muƙabala? Me ya kawo wannan magana? Kai wane? Ai kai ba kowa ba ne. Wanda suka fi ka isa, suka fi ka shekaru, suka fi ka ilimi, suka fi ka komai sun zo sun yi ta'aliki. Kai asuwa, wa ya gayyato ka? Irin wannan wato jin kan da rasa taku yana bani mamaki. Yanzu duniyan da muke ciki ba duniya ba ne da da a zo a kama kan mutane a cusa shi a cikin buhu a rufe. Ba wannan duniyan ba ne. Duniya ce ta ilimi, duniya ce ta wayewa, duniya ce ta aulama. Lokacin da ka zo kana ce kana son ka yi magana ka tabbatar ma duniya cewa Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu baya da wani ɗalibin da ya karantar da shi, koko wato ba wani wanda ya taɓa karatu a gabansa, duk wanda zai ji ka a irin wannan maganan ya san magana kake ta molanka, magana ce ta jahilci, magana ce ta kan rashin kan gado, magana ce ta rashin adalci. Nasirin da ya kawo muku magana akan cewa Albani bayi da malami, ku tsaya a iya nan ku tabbatar masa da malamin ƙwaya ɗaya. Duniya ya kamata kar ku bari ana raina muku hankali. Malami kitatimi kasurgumi gundumurki irin Albani da ya kai ya ce sahihun, ya kai ya ce da'ifun, yau ga a tabbatar sa da malami ƙwaya ɗaya an gagara. Malami ƙwaya ɗaya an gagara, Albani. To kaddara tasliman jadaliyan, Wanda ya ce yana da wani malami, wato Ragib at-Tabbakh, malaminsa ne da ya bashi izaza, waye waye waye, muƙaddara malaminsa ne, eh, muƙaddara tasliman jadaliya. Yanzu dan Allah da ka yi adalci ma kanka, malamin da ya kai ya ce ya inganta ya raunata irin Albani, Bukhari ya ce sahihun, Albani ya ce da'ifun, Muslim ya ce sahihun, Albani ya ce da'ifun. Dan Allah ka zo kana kama kaman yanda zaka tabbatar masa da malami ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya tak. An zo ana maganan wato abin da ya karanta na hadisi, kana maganan ya akwai wani hadisi al-musalsal bil mushabakha na Allahumma a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, wai wannan hadisin shi yana kalta, ko shine aka masa ijaza akan hadisin, ko wannan hadisin yana da isnadin ta har zuwa, wai a ce malamin hadisi kaman Albani. Bukhari sai ka kawo masa malaman hadisi, malamai sama da 100 Bukhari. Ilimi ba wai kawai gaba gadi ba ne za ka zo ka buɗe littafi, ni malami ne, na ji larabci, na iya nahau, na iya sarfu. Wannan shi ya kawo rikita-rikita a cikin duniyar musulunci. Wanda ba fanninsa bai zo ya dage sai ya yi magana a wannan fannin. Albani dai fannin hadisi ba fanninsa ba ne, ba fanninsa ba ne. Idan da fanninsa ne, to da ba malami ɗaya da a tabbatar masa ba, alal aƙallu wanda ya zo yana kare Albani sai ya kawo ma Albani malamai sama da 100, ko kai alal aƙalli ma malamai 5. Amma babu ko ɗaya, malamin ƙwaya ɗaya ne tak, wannan ma ƙarya ne, an tabbatar da su ta hanyoyi daban-daban. To yanzu kuma an zo wai maganan wai ana son a karkato hankalin mutane, wai Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu bai karantar da, kada kuna wasa da hankalin mutane. Mutane sun san akan maudu'in da ake, mutane sun san akan abin da ake magana. Ba za ku zo ku kama ce a canja daga wani wadi a koma wani wadi ba, ba zai yiwu ba. Ma Albani da malami, idan ba ku tabbatar ma Albani da malami ba, to ashe duk wannan shirman sai a sake dawowa kan Muhammadu dan Abdul Wahhabi, mujaddadinku, wanda ya zo ya jaddada muku wahabiyanci, ya jaddada muku irhabiyya, ya jaddada muku takfiriyya, a zo a dawo kansa shi ma a faɗi malaminsa. To ashe duk wannan wabarin do da rikita-rikitan da ake yi da sunan jihadi da sunan sunna, wallahi tallahi akan jahilci aka gine ta. Idan kana son ka san suwaye malaman musulunci, ka koma littattafan musulunci. Sufayen nan su za ka samu, a sha'ira su za ka samu, masu dangana kansu da mazhaba su za ka samu, masu dangana kansu da ɗarikun sufaye su za ka samu, su ne malaman musulunci. Haka ke rubuce a cikin littattafanku. To dan Allah dan annabi, abun kunya har yaushe, har yaushe ya ƙare a kanka, wai ka zo Albani guda, Albani guda baya da malami ƙwaya biyu, kai ɗin ma ka zo kana son ka tabbatar masa da ƙwaya ɗaya da ƙyar da ƙyar, kuma baka tabbatar ba, baka iya cire wando ta kaɗin ba ma, ta bayan ka ma baka iya cirewa ba, sai cire maka aka yi. Ina tausaya muku. Wallahi wallahi ɗaliban da suke da'awan suna bin wannan mazhabin na salafiyya ko kuma masu ƙaryan Ahlus sunna, wallahi ku dawo da hankalinku jikinku, ku dawo da hankalinku, ku dawo da hankalinku jikinku, kada ku taimaka a raina muku wayo. Malami guda kaman Albani, yanda kake jin Nasiruddin Albani, Nasiruddin Albani, yau malami ƙwaya ɗaya ne fa aka gagara tabbatar masa da malamin. Malami ɗaya, abun takaici, abun bakin ciki. To wallahi ina tausaya muku. Magana ake ta ilimi, ba magana ake yi ta kai yanzu shekararre ne ko ko Shekarau ne kai ko ko tsoho ne kai ko ko ina tsammanin a cikin wanda ake wannan gwagwarmayan da su, ake wannan tataburzan da su, babu mutum ɗaya wanda ya girme mu, babu shi. Ba wanda ya girme ni, ba wanda ya girmi Malam Abul Fati, babu wanda ya girmi Malam Nasir, dukanku wallahi babu. Akwai wata ɗabi'a ta iyayenmu, wato ta ɗalibin ilimi muridi, ba zai bayyana kansa a irin wannan ma'aradi ba, shi yasa tuntuni muke ɓoye kanmu ba a sani ba. Amma ku sani, babu wani karo da za a fito a kara a ce wai kun yi mubaraza a kanmu, wallahi ƙarya ne. Ba a maganan shekaru, a'a, a zo a daddale ta maganan ilimi. A'a, ba maganan shekara na kaza ba ne, A'a, ba maganan ni mai mabiya kaza ba ne da sauransu. Babu a yanda kake magana wanda za ka yi magana ba za a ji Junaidu ba, ba za a ji Malam Nasiru ba, ba za a ji Malam Abdul Fati ba. Babu a yanda kake magana wanda maganar mu ba zai ji ba. Alhamdulillahi shukuran lafakaran, ba muna yaban kai ba. Shi wanda ya zo aka turo shi ya ba da kariya a ma'aradi na maganan, wato wai Albani malami ne, wanda aka turo shi irin bullet, wallahi da na ji sai da na tausaya masa. Irin bullet malam, yanda yake jarraha Sibawaihi malam, yake jarraha Khalil malam, yake jarraha malaman nahau, yake jarraha su, bai iya karatu ba, wai shi zai zo ya kare Albani. Wai waɗannan su ne matasan da har ana musu ijaza a ilimi. To idan irin wannan ijazan ne zan iya ba da ita nima, ijazan da aka baka. In ji ɗaliban da muka karantar da su, za mu iya musu ijaza kuma su yi abin da ku ba za ku iya ba. Iza balagal fitama lana sabiyun takhiru lawul jababiru sajidina. Sabila da haka, ku ɗalibai idan kuka bari aka raina muku hankali, ku kuka ga dama. Ina jinjina wa Malam Nasir, Sheikh Nasir, Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa da sauran jajirtattun mazaje da suke ba da kariya wa Allah, suke ba da kariya wa manzan Allah, kuma wannan aran gaman ba za ta ƙare ba. Allah Ubangiji ya tabbatar da mai gaskiya akan gaskiya, maƙaryashi kuma Allah ya baje shi, Allah ya ruguje shi. Idan Allah Ubangiji ya sa wanda suke bibiyan ku masu neman gaskiya ne, za su fahimta. Amma kalima ɗaya zan ƙara, kalma ɗaya zan ƙara, kalman da zan ƙara shine Malam Nasiru Sheikh Adamu Musa, Saidi Nasiru Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa ya zo muku da tambayoyi, amma ba ku iya amsa wannan tambayoyi ba. Ya ce ku kawo malamin Albani, ba ku iya kawo malamin Albani ba. Ya ce ku kawo wani intaji na ilimi wanda Albani ya yi, ba ku iya kawowa ba. Kuma fa in lam taf'alu, ba za ku taɓa iyawa ba har abada. Kuma a ƙarshe, wani abin da nake so na ja hankalin 'yan uwa a kai shine, a ƙarshe, wato a daidai wannan lokacin da wasu suke kai ruwa rana suna son sai su bani kariya, a wannan lokacin aka samu wani mutum, a wannan lokacin aka samu wani mutum ya yi su'ul adabi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wani mutum ya yi su'ul adabi ga manzan Allah, amma shiru kake ji. Maimakon a fito a ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, maimakon a ba wa manzan Allah kariya, sai aka tsaya ana ba da kariya ma Albani. Manzan Allah ya kamata a kare. Ga wani can kasurgumin da kyakken basalafe yana muzan Allah, yana su'ul adabi ga manzan Allah, yana ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da fatara da talauci, wanda ba haka manzan Allah yake ba. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما الشمم فكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من أرب ومن عجم. Ba za a sifanta manzan Allah da talaucin da yake sifanta wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya auri matar da ta haife shi guzuma, Masayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailidin, yake sifanta ta da tsohuwa saboda rashin ladabi da rashin tarbiyya. Shi kuma ko a jikinsa yana maganan annabi yana ce Muhammad, Muhammad, wanda mu a cikin ɗabi'an mu da abin da aka raine mu akai, babu yanda za a yi ka zo kana maganan manzon Allah ka ce Muhammad. Waye Muhammad? Sayyiduna Rasulullah. Ba za ka zo kana ce ma annabi Muhammadu Muhammadu ba. To irin abubuwan suna da yawa. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya sauke. Sai dai Nasir, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ba mu gaskiya ya tabbatar da mu a kanta, Allah Ubangiji ya gusar da ƙarya ya yi mana maganinsu, albarkan Sayyidina Rasulullahi. Ai akwai wasu sababbin maudu'ai ma sabi katakau. Duk malamin da yake raddi, Allah ya karfafe shi. Idan junun ku raddi ne, to da ku ga rududu min kulli fajjin amiqin. Wallahi ba za ku yi bacci ba. Duk makiyin manzon Allah wallahi ba zai yi bacci ba. Duk mai wasa da kadarin waliyan Allah wallahi ba zai yi bacci ba. Iyaye sun haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan kuma sun taso.
Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.